Assalamu alaikum warahmatullahi masu sauraro, barkamu da sake saduwa. A yau na zo mana da sabon wani tricks wanda suke wasu sirrika ne akan Android wanda ba kowa ne san su ba, wanda zai zo zai kyau a ce ka san wani tricks din, ko kuma in ce wannan abun al'ajabin wanda zai matuƙar burge ko kuma zai burge wani wanda ya kana amfani da wayarka. Okay, kai tsaye ka taimaka ka danna min alamar subscribe, dan uwa, sannan ka danna min alamar ƙararrawa. Ta haka na samun sabon bidiyon da na ɗora. Okay, kai tsaye mu je kan trick ɗin. Kai tsaye bana so bidiyon mai wuce irin minti 3 haka zuwa 4. Okay, yanzu misali a ce yanzu in na shiga misali nan na farko, trick ɗin da na farko shine double tap, double minimize tap. Okay, idan ɗin nan misali yanzu a ce yanzu na shiga cikin YouTube, idan na shiga cikin YouTube ya buɗe min kamar haka. Idan ya buɗe min kawai sai na fito na shiga, ƙara shiga cikin wani application. Misali yanzu nan shine YouTube, fuskar YouTube ina. Idan na shiga YouTube yanzu zan iya fita, na fita zan ƙara shiga cikin, misali na shiga cikin WhatsApp haka. Kaga na shiga cikin application guda biyu kenan a hali yanzu. Ina da application guda biyu. Okay, yanzu idan ina so in koma cikin wancan application na YouTube, ba sai kai tsaye zan zo in danna wannan alamar ta wannan minimizer, ko kuma in ce wannan minimizer yake ko waye minimizer kenan nan. Idan danna shi kai tsaye zan koma cikin wancan application na YouTube ba tare da na abin nan ba. Okay, misali yanzu shine double tap zan yi na wannan minimize din. Wannan shine minimizer zan ce ko kuma menene. Yanzu idan na yi mai double tap, yanzu zan gani a cikin WhatsApp. Idan na ƙara double tap, kai tsaye zan gani a cikin YouTube cikin sauƙi. Idan na ƙara double tap, kawai zan gani cikin WhatsApp kai cikin sauƙi. Idan kai ga cikin application guda biyu, wannan ya ce hanya mafi sauƙi da kan ta wajen yin caccanza waje, caccanzawa daga wannan zuwa wannan ba tare da ƙara. Misali yanzu kana yin Instagram kana yin Facebook, ko kana yin Facebook kana yin WhatsApp, kai tsaye maimakon a ce sai ka janyo ka notification ba, ka je kai waye, ka je ka dawo, ka ƙara koma can ya ƙara sacin, kai tsaye da ka danna nan cikin sauƙi kai zai koma ma wancan Facebook ɗin naka, ko kuma zai koma ma cikin WhatsApp ɗin naka cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Ok, sai je abu na gaba shine wannan triple tap. Ok, triple tap, misali yanzu kana da application da kake so ka shiga, ko kuma abin da ka so ka yi zooming ɗinsa. Ok, abin da yake so kana so ka yi zooming, yanzu zaka yi triple tap, wanda san wasu sun ɗan sani. Ok, misali yanzu shine misali kana so ka shiga wani application shine na Facebook. Idan na triple tap akan wannan Facebook ɗin, ba shiga zan cikin Facebook ɗin ba, zai min zooming ɗin wannan application na wannan Facebook. Misali yanzu idan na min triple tap kamar haka, yanzu ya kawo ni wannan fuskar ta Facebook. Idan na ƙara triple tap zai koma. Idan na ƙara triple tap, idan wanda yake bibiya dan a wannan application zai ga yawanci a wannan channel zai ga yawanci ina dan yin irin zooming idan zan nuna application. To haka shi ma triple tap nake yawanci. Idan na danna triple tap kawai kai tsaye zai in min zooming. Idan dan triple tap kawai zai koma cikin sauƙi. Ok, sai in je trick ina na uku. Trick na uku shine wannan, yanda zaka double ko kuma in ce dual multi window na application na waya kenan. Shine misali yanzu in danna multi window, yanzu kai tsaye waya ta sake ta zama guda biyu. Yanzu zan iya yin amfani da wayata ta sashe guda biyu kenan. Ok, na taɓa yin bidiyon akai amma na ƙara yin yanzu saboda yana da matuƙar muhimmanci. Misali yanzu zan danna, zan nuna abu da nake so na yi. Misali yanzu ina so in shiga cikin Facebook a wancan fuskar tawa. Ok, yanzu a wannan fuskar, misali yanzu ina so in shiga wani application din apart from wancan Facebook din. Misali yanzu as misali yanzu in shiga cikin wani application din shine kamar misali yanzu nan sai in shiga cikin kamar WhatsApp haka. Yanzu ga nan ina yin WhatsApp cikin sauƙi, ina yin WhatsApp ɗina, sannan nan ina amsa saƙo na, ina ganin komai na cikin Facebook ina ba tare da na shiga cikin Facebook na fito na shiga cikin WhatsApp na shiga waye waye ba. Ok, cikin sauƙi. Sannan ko zan iya je wayata nan ma zan iya yin kallo ma a wannan ɓangaren ina yin chatting cikin sauƙi ba tare da na sha wahala ba. Ok, misali yanzu in na dawo yanzu misali sai abu kawai bari in bar su wannan ma. Ok, duka duka ana kawo ƙarshen wannan bidiyon na. Sannan kuma kar ka manta da yi min alamar like, sannan da danna min alamar subscribe, sannan da yi min share zuwa cikin Facebook ɗinka, Twitter ɗinka, Instagram ɗinka da duk social media ɗin da ke amfani da shi. Ok, da ƙarshe yake cewa haza wa salam.